إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala yake shi kufula da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alkur'ani mai girma, wanda a yau mun kai azumi 20, muna daren 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 30 watan uku shekara ta 2024 na Saniya. Da taimakon Allah subhanahu wata'ala muna cikin suratu Ali Imran. Za mu tashi a aya ta 15 ko? Haka ne. Qul unabbi'ukum za mu tashi. Amma saboda munasabarta da wacce ta gabace ta, a karanta mana daga zuyyina linnas. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم؟ للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayyana mana hali na mutane baki ɗaya, kamar yadda jiya mun karanta ayar, maimaici ne. Allah ya ce zuyyina linnas, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, son kyale-kyale na duniya. Sha'awa shine duk wani abu wanda zai ruɗe ka ka ba Allah. Duk abin da zai ruɗe ka ka ba Allah sunansa sha'awa. Wanda da akwai ashahawat da ashubahat. Ashubahat a addini, ashahawat kuma a duniya. Cin riba sha'awa, mutum ya san haramun, zina sha'awa, da ababe makamantansu. Amma shubaha ne maulidi mafi yawanci yana ne don shubaha. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wai Allah da manzansa suna yin salati, sai ce suna maulidi. Kuma ya koda ɗaukar imani, Allah ya ce ku yi maulidi. Shi aka fassara masa sai tsammanin gaskiya ne, shubaha maimakon dalili. To ababe guda biyu nan sun suke halakar da ɗan adam. To Allah ya ce an ƙawata mutane san sha'awa na mata, minan nisa'i, na mata, walbanina, da 'ya'ya. Ko dai matan ya kasance ba naka ba, wanda sanya sha'awa nan haramun ne, ko kuma a'a ka aure mace ne saboda alfahari da nuna kana da kuɗi, za ka aure a gidan wance ko a gidan wane mai kuɗi mai kaza, Saboda kai alfahari da wannan abun. Wal banina, da 'ya'ya, ka sami 'ya'ya da yawa domin nuna alfahari. Wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, muka ce a taƙaice kace da kuɗi, yin alfahari da kuɗi da saban Allah da kuɗi. Amma magana ka ce a'a, kamar da suka ce da Annabi Shu'aibu, a salatuka ta'muruka na'am an natruka ma ya abudu aba'una aw an natruka fi aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Shin sallaka ce za ta hana mu, take hana ka, wata umarce ka da kan mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kada mu aikata abin da muka ga dama da kuɗin mu. Wanda kana mai magana shan taba ba kyau, sai kuɗin ka ne, shi hujjar kuɗin ka ne, an gane sa idan banza sai wuce kawai. Ah, dan na ce ba kyau, mai alaka da kuɗi na ne ko ba na ba ne? An gane? To wannan duk me da alfahari ne da saban Allah, wal iyad billah. Sai ce me? Wal khailil musawwama, da manya manyan dokuna, wal an'ami, da alfahari da dabbobi na ni'ima, wal hars, da gona. Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya. Duk waɗannan ababen da aka ambata jin daɗin rayuwar duniya ne. Wallahu indahu husnul ma'ab, a wajen Allah kyakkyawan makoma take. Kamar mai tambaya zai tambaya, to ya Allah, ba mu labari akan abin da zai kasance zai kusantar da mu zuwa gare ka. Sai ce qul afa unabbiukum bi khairin min zalikum, ka tambaye su, bana ba ku labari da abin da yake mafi alkhairi daga wannan abin da aka ambata ba. Yace lil ladina taqaw, to lalle waɗanda suke da takawa, suke jin tsoron Allah, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, jannatun, suna da aljannatai, ba aljanna ɗaya ba, jannatun, aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda koramai suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna madawwama a cikin aljannatan nan, wa azwajun mutahhara, suna da kuma mataye tsarkakaku, wa ridwanun min Allah, da yarda daga Allah, wallahu basirun bil ibad, Allah yana gani ga bayi. Ibnu Kathir, Allah ya gafarta masa, ya ce Allah subhanahu wataala yana cewa bana ba ku alkhairi daga bana ba ku labari na alkhairi sama da abin da aka ambata muku ba. Ai ya ce qul ya Muhammad linnas, ka ga mutane ya kai Muhammad, ya ce ukhbirukum bi khairin mimma zuyyina linnasi fi hadhihi alhayati ad-dunya, shin bana ba ku labari sama da abin da aka ƙawata mutane na ƙawata rayuwar duniya, min zahratiha wa na'imiha, daga cikin ƙawata cin kwalliya kenan da ni'ima ta duniya. Yace allazi huwa za'ilun la mahala, wanda babu makawa, waɗannan ababen masu gushewa ne. Yace babu makawa, dole su gushe. Yanzu nan kayan naka sai ya gushe ko ka gushe ka bashi, haka ne? In ka sai katon mota miliyan 48, miliyan 350, ko ka mutu ka bata, ko ta mutu ka baka, ko ku mutu tare, ko kuma a'a kana da ran abu ta fi ƙarfinka, ta koma hannun wani, saboda yanzu abubuwa sun ba hannunka. Yin rabin gala ya tafi, yin galan da za ka iya, yanzu ya fi ƙarfinka. An gane ko? To wannan duniya haka take gaba ɗayanta. Sai Allah mala ya ce summa akhbara an zalika, sannan Allah ya ba da labari kan haka. Faqala, ya ce lil ladina taqaw, amma kaga waɗanda suke da tsoron Allah, inda rabbihim, a wajen abu ubangijinsa abin da aka tanada musu, jannat, aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramai suke gudana ta ƙasansu, ai tankhariqu baina jawanibiha wa arja'iha al-anhar, manufa ta gefansu da ta gefansu gaba ɗaya da duk ɓangarorin da suke kewaye aljannata duk gaba ɗaya Allah ya sanya ƙoramai. Ka kula, bai ce nahar ba, anhar. An gane? Al-anhar jami'i ne na nahar.
Manufa ƙoramai. Yace min anwa'il ashriba, na nau'ika na kayan sha, min al'asali, da akwai kamar da ya zo a suratu Muhammad ko, da akwai ƙorama ta zuma, ruwa da ya kewaye na zuma, kuma kuda baya bi, tunda an ce ga shi amma abin sha na zuma, dole kuda ya zama abokinka ko, sai duk kana dan ƙofa kai maza ka rufe, amma ba ka ba ka zama abokin kuda. Yace wallaban, da kuma ƙorama ta nono wanda baya tsami, wal kham, da ƙorama ta giya wacce ba ta bugarwa, wal ma, da ƙorama ta ruwa wanda baya ne na saboda jimawa ba zai buga ba, ba zai gansa kuka ba, kuma ba zai sa fitsari ba. Kai kana mutuwa ka gaba da fitsari in dai kai dan aljanna ne, amma dan wuta kuma wal iyazu billah. Yace wa gairi zalika, da makamantansu. Yace mimma la ainu ra'at, kai cikin abin da ma ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labari ba. Allah ya ba mu labarin dan kadan ne na abubuwan aljanna, amma me yawan sai ka je za gani. Sai me wala khatara ala qalbi bashar, bai taba darsuwa akan a zuciyar mai wa ba wani mutum. Wannan shine tanadin da Allah ya yan aljanna. Yace kuma khalidina fiha, suna madawama, ai makisina fiha abadal abad, za su dawwama a cikin aljanna abadal abad, malafa har abadar abada, wala baba la yabghu ana khiwala, ba za su nemi cewa ya Allah da wani matsayi da za mu samu ba banda wannan aljanna a dan canza mana kaza, a'a in ke wannan ba sun yadda. Ka san da rayuwar da in kana cikin ta bayan da zaka yi ne, amma inda zaka samu canji zaka iya neman ka canza, ko ba haka ba? Dan level 1 sai yake da su ko dan 2 ya 3, dan 3 ya 4, haka wanda ya gama neman aiki yake, wanda ya samu aiki director ake nema, wanda ya kai director shi kuma kokarinsa ya je farmset, wanda ya kai nan kuma baya so ritaya ta zo, kuma ritaya ce ta zo. To haka kaga yana neman canji kenan ko. Amma shi dan aljanna yana samu ya shiga aljanna ba sa neman wani a canza musu. Ya ka isa wannan rayuwa ta yi, me kuma kake buƙata? Rayuwa ta jin daɗi. Sannan kuma Allah ya ce wa azwajun mutahhara, da mataye wanda suka kasance mutahharatun, wanda aka tsarkake su, ai minal danas, daga duk wata kazanta, ba ta fitsari, ba ta kashi, wal khabath, da kazanta, wal adha, da wani abin cutarwa, wal haid wal nifas, da jinin al'ada da jinin haihuwa, duk ba wannan. Wa gairu zalika mimma ya'tari nisa ad-dunya, da duk abin da yake budurwa matan duniya na al'ada, na wani jini a kasa gane kansa, na menene, na kazanta, wata bata wanka ba kaga ta tana wayi gashin hammata ga duk wannan. Allah ya ce wa azwajun mutahhara, da mata ya tsarkakaku, duk wannan babu su. Yace wa Ridwan min Allah, da kuma yarda daga Allah, ai yahullu alaihim ridwanu, yadda Allah za ta kewaye su, fala yasqatu alaihim ba'dahu abadan, har abada Allah ba zai sake fushi ba, zai taba fushi da su ba. Yace wala hadha qala ta'ala, saboda haka Allah ya ce fil ayati al-ukhra, wata aya ta daban, Allah fi bara'a, wata ta kasance a bara'a, wata sura
Tauba.
Suratu at-tauba, ya ce wa ridwanun min Allah akbar, da yarda ta Allah wata ita ce mafi girman ni'ima banda ganin Allah subhanahu wataala. Allah ce na yarda da kai, an gama. Tunda yan aljanna bayan sun shiga aljanna za su ce, Allah zai ce ya ku yan aljanna me kuke so? Su ce ah sai Allah baka haske ka fuskokin mu ba, mujahidin nan balarabe zai dawo, kana ganin sa haka in ya shiga aljanna.
Faritas ga hancin na a miƙe haka zai miƙe. Tabalin duniya kana ganin sace wannan ɗan Afirka ne, ƙarya ne, a can ba wani ɗan Afirka ko ɗan Indiya. Duk gaba ɗaya kyawawa Allah zai yi kowa da kowa, kuma ana tafiya ana sake ƙara kyawunka duk juma'a, duk juma'a haka sifarka take canza, kuma duk tsufanka kai ɗan aljanna matashi zaka zama. Zancen kana gangara da sanda ka mutu ka shiga aljanna, wannan ya wuce. Da kai da ɗanka duk sa'annin juna ne, ba wanda ya girma kowa a aljanna. Ƙara ko Allah zai dawo da kowa da kowa. An gane ko? To ranar alkiyama Allah zai bayan aljanna sun shiga aljanna, zai sai yayan aljanna ce na ce me kuke so su ce? Ya Ubangiji, ba ka haskaka fuskokin mu ba, ba ka shigar da mu aljanna ba? Sai ce eh haka ne. Ya ce to daga yau ku sani za ku ci ku sha a cikin aljanna. Ya ce ba za ku yi fitsari ba ko bayan gida, sannan za ku dawwama a cikinta, ba za a fitar da ku ba. Ya ce sannan na yadda da ku, ba zan taɓa fushi da ku ba. Sai shin ya ishe ku? Sai ya ishe mu. Sai ce a'a. Sai Allah ya yi hijabi sai su gan shi, sai su ga ganin Allah ma ya fi musu aljanna. An gane ko? Saboda haka dan aljanna banda ganin Allah ba ni'imar da ta kai Allah ce ya yarda da kai, ba zai taba fushi da kai ba har abada, ba ni'imar da ta kai wannan. Shi yasa sai Allah a nan ya ambace ta wa ridwanun min Allah, a wancan aya kuma akbar. An gane? Yarda ta Allah ita ce mafi girma, ai a'azam mimma ba'u minan na'im al-muqim, ita ce mafi girman abin da Allah zai ba su na ni'ima dawwamammiya. Thumma qala ta'ala, sana Allah ce wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne ga bayinsa. Ai yu'i kullum bi hasbi ma yastahiqu min al-adha. Dai an aljannan ma Allah yana ba kowa gwagwadon abin da ya cancanta na abashi. An gane ko? Wannan ya cancanci a bashi aljanna mai kaza da ni'ima kaza, sai Allah ya bashi. Wancan fa eh sama da wannan, wancan bai kai wancan ba. Haka Allah subhanahu wataala ya fi kowa sanin abin da ya dace ya bawa 'yan aljanna. Sai Allah ya faɗi siffansu. Ibn Kathir ya ce Allah yana siffanta bayansa wanda ya ce lillazina taqaw ko inda rabbihim, masu takawan nan wanda ya musu alƙawarin wannan ladan mai yawa, ya ce allazina yaquluna, su ne masu cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, lalle hakika mu mun yi imani, ai bika da kai, wa bi kitabika, haka da mun yi imani da littafinka, wa bi rasulika, da manzanka, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, ai bi imani na bika, saboda imanin da muke da kai, wa bima shara'atahu lana, da abin da ka shar'anta mana shi, faghfir lana dhunubana, to gafarta mana zunubanmu, wa taqsirana min amrina, da yanda muke da kasa cikin al'amuranmu, bi fadlika wa rahmatika, da falalaka da rahmaka, wa qina azaban nar, ka kiyaye mu daga azabar wuta. Wannan aya ta nuna mana halaccin yin me tawassali da kyawawan ayyuka, saboda a nan sun yi tawassuli da me? Da imani. An gane? Rabbana innana amanna faghfir lana, ya Ubangiji mu hakika mu mun yi imani, faghfir lana, ai sababin imanin da muka yi gafarta mana. Shi yasa aka ce babu laifi bawa yayi tawassuli da aikinsa kyakkyawa. Yanzu ka je ka ciyar da wani, ka taimaka wani, ka yi wani aiki kyakkyawa tsakaninka da Ubangijinka, sai ka tsaga hannunka, ya Ubangiji, in na yi kaza dan ka, ya Allah ba ni kaza, yayi min bakin cikin da nake ciki, ya Allah ƙara min kaza, ƙara min jari, yi min kaza, da duk gaba ɗaya ya halatta. An gane ko? Tawassali da kyakkyawan aiki wannan mashawa ne. Mun tuna mutane guda uku nan da suka shiga cikin kogogo wanda ya rufe da su, duk gaba ɗaya da me suka yi aiki, da me suka yi tawassuli? Da kyawawan aikin su. Saboda haka kyakkyawan aiki ana tawassali da shi. Ka iya cewa ya Allah, saboda sanka ya Allah da nake, ya Allah biya min bukatata. In ka ga bata buƙatar bata biya ba, sai ka binciki san da kake masa. An gane? Saboda san ka, saboda san da nake wa manzon ka, ya Allah ba ni kaza.
In ka ga ba baka ba, to bincike wannan soyayya. Wataƙila ‘yan ya Muhammadu ka kula da ni kawai shirka ce da bidiya da wane ne a ciki, da cewa kawai bege wai bege wai ibada ne. An gane, wai bege ma ya fi sallah. Sai a ce wai in zan yi bege sai da kawo wani ya riga da auliya Allah su ba sun lasu waye waye yayi nasa mene haka. Kai waye ce dole kai begen ne ba? Ka karanta alqur'ani ka gama begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah a nan ne ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa allamahu, zuwa duk yabo ne. Wadduha wal layli idha saja ma zuwa ƙarshe duk yabo ne. Alam nashra laka sadaq duk menene? Amma dukka ba wannan wace ka tsara naka. Annabi kullun sabo, muna yabansa sabo, bai ka faɗa da Allah. Eh, annabi kullun sabo kuma muna yabansa sabo. Menene Allah bai kai bai ka gane zai yabo Allah sabo, kullun sabo kuma muna yabansa sabo. Menene sabo? Sabo kai a san bo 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 kawai shikenan a ciki. Eh, wai sajai ayi sajai sajai ba wani lokaci sai ga hauka ne a cikin sa. Eh, ko wanda zai ce wai annabi na kakkama ka, babu mai raba mu da kai, na daddanke ka, na waye. To ne wannan ai rashin mutunci ne. Ko me ba annabi ya ce dan Aminatu? Ko Bahaushe baya yaban sarki ya ba da sunan uwarsa. Ai wannan cin mutunci ne. Mutum ana yabansa ne da sunan babansa. Ko ka san sunan mahaifiyar wane da wane da gwamna kaza da shugaban, baka sani ba. Ko saboda me? Da iyaye maza ake alfahari da su, kuma ake me ake yabo. A wani lokacin da dan Aminatu waye dan Aminatu dan ka ji ana ta maganganu, wannan ba yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma an yabon ne ma waye saka? Ba ayar da tace a yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karshen yabo Allah ya gama, ka karanta, ka fassara, ka gaya mutane, ka nuna mutane mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gama. Yace cikin sifar su as-sabirina, su ne masu haƙuri, ai fi qiyamihim bi ta'at, su ne wanda suke haƙuri wajen me lokacin da suke yi wa Allah biyayya, da wahala biyayya. Sallah ka miƙe kai sallah cikin jama'a, kai tarawih, kai kaza, kai da wahala. Musamman kuma ciyar da dukiya wajen ɗaukaka addinin Allah da wajen taimakon bayan Allah, shi ma sai da haƙuri. Yace wa tarkihim al-muharramat, da yanda suke barin haramun, as-sabirina. Yace was-sadiqina, da masu gaskiya, ai fi ma akhbaru bi, cikin abin da suke ba da labari, min imanihim, da imanin su da suka ce rabbana innana amanna, to masu gaskiya ne. Bima yalzimunahu min al-a'mali ash-shaqa, da abin da yake lazimta cewa sun yi imanin na ayyuka na wahala. Domin ka ce ka yi imani sai ka kuma me, sai ka yi aiki. To aikin kuma ba cikin sauƙi ba ne, wahala. Kana bacci sha sai ka ji as-salatu khairun minan nawm. Wataƙil baccin da daddare bai zo ba sai lokacin kana mai daɗi, wani yawon bacci na zurarowa, amma a haka za ka yanke baccin ka amsa kira na Allah subhanahu wataala. Kaga wannan duk menene? Duk yana nuna gaskiyar imanin mutum. Yace wal qanitina, da kuma al qanitin. Yace wal qunut, abin da ake nufi da al qunut at-ta'a wal khushu', shine yi wa Allah biyayya da kankan da kai. An gane? Da masu yi wa Allah biyayya da kankan da kai. Wal munfiqina, da masu su ne dai masu ciyarwa da mai ay min amwalin, daga dukiyarsu, fi jami'i ma umiru bihi min at-ta'at, cikin duk abin da aka yi umarni da shi na yi wa Allah biyayya. Wa silatul arham wal qurbat, ya ce me da sadar da zumunci da kuma ayyuka na ƙwarai. Wa saddil khallat, da rufe ƙofofi manufa na rigima, wane da wane zan biya ga kuɗin wancan ga kaza. Ya ce wa muwasati zawul hajat, da taimakon ma'abota buƙata. Wal mustaghfirina, Da kuma su ne dai almustaghfirin, masu me, masu neman gafara. A yaushe? Allah ya ce bil ashari. A yaushe? A lokacin sahur. Ai dalla ala fadilati al-istighfar waqta al-ashar. Wannan yana nuna falala ta me, ta neman gafara lokacin sahur, saboda lokacin sahur lokaci ne mai muhimmanci. Yace wa qad qila, haqiqa kuma an ce anna Yaqub alayhi salam, ta annabi Yaqub aminta Allah ya ƙara tabbata gare shi, qala li bani, ya ce da yayansa da suka ce istaghfir lana, ko nema mana gafara. Yace qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, ya ce a da sannan zan nema muku gafara Ubangiji na. Sai suka ce, malamai suka ce annahu haqiqa shi akharahum, ya jinkirta ne ila waqti sahari, zuwa lokacin sahur, dan ya ga zanubin babba ne. Waɗannan sun yi ta'addanci da yawa, sun sace ɗan uwansu suka sai da shi a bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya ma cewa duk wanda ya sai da ɗa a matsayin bawa, ya ce wannan shi da Allah za su yi shari'a ranar alkiyama. Kaga babban zunubi suka aikata haka, suka bakanta baban su rai har idan sai makance, suka bakanta Yusuf, shi ma je yayi ta gwagwarmaya har farzin yayi, duk sababin su. Sai ya ga zunubin mai yawa ne, sai ta ato a zaɓi lokacin da Allah nan da nan zai karɓi tuba da gafara. Ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafara Ubangiji na. Manufa yaushe? Lokacin sahur. Saboda haka lokacin yana da mahimmanci, kamar yadda Allah ya gaya mana mahimmancinsa, yana faɗin siffa ta muminai, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una. Yace su muminai sun kasance kaɗan daga cikin dare suke bacci. Yace wa bil ashari hum yastaghfiruna. Lokacin sahur kuma bayan sun gama ibada, dab da ai kiran sallah alfijir yake to da minti kamar 30, sai zo na kawai istighfari ake ha alfijir yake to. Wannan sifa ta mu'minai ce. A wata aya kuma me ya ce? Na'am, ba iya wannan ba. Wa bil ashari hum yastaghfiruna ko sai wace sai ya kawo ta aya ma ba su da alaka. Aha, da wata aya waye zai kawo banda wannan wal mustaghfirina bil asar da wabi al asar yastaghfiruna. Ina aina al huffaz suna ina? Na kai wata aya ce yana yayi gama sati ne tun farko har ƙarshe ta kiba. Eh, Allah ya shirya. Allah mala ya ce ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Bukhari da Muslim da wannan su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzilu Allah Tabaraka wa ta'ala fi kulli laila. Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka a kowanne dare, kowanne dare Allah yana sauka ila sama'id dunya, zuwa saman duniya, hina yabqa thulutha al-layl al-akhir, hina yabqa thuluth al-layl al-akhir, lokacin da ɗaya bisa ukun dare yake raguwa, lokacin sahur kenan ko dab da lokacin sahur. Fa yaqul, ya ce hal min sa'ilin, wai waye zai roke ni? Allah fa da kansa. Fa utiyahu ko fa utihi, na bashi. Shi Allah so yake maka riƙe ka roke shi. Kai kuma Najeriya ta ma zafi, ka kasa ma addu'a. Kamar da Umar radiyallahu anhu ya ce kai ba fa damuwa ta bace na roki Allah bai amsa ba, damuwa ta shine na shiga cikin bala'i na manta da Allah. Wannan yafi komai tsanani. Amma ka roka ko ba a baka ba, an baka lada, saboda kai ne kai ibada. An gane ko? To Allah da kansa yake ta wane ne zai roke ni na bashi? Hal min da'in, Waye zai yi addu'a fa astajibu la, na amsa masa. Hal min mustaghfirin, wane ne zai nemi gafara fa aghfiru lahu, na gafarta masa. A wajen ruwa ya ce wa dalika kullu laila, wannan ko kowanne dare ne. An gane? Haka nan Aisha ta rawaito, kamar da Bukhari da Muslim suka rawaito, radiyallahu ta'ala anha, take cewa min kulli layli qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya dare ba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin wuturi bayan sallarsa. In yayi niyya wani lokacin ana idar da isha ya ɗau ya fara min awwalihi, farkon dare, ba sai yayi bacci ba, wa awsatihi, wani lokacin tsakiyar dare, ya ce wa akhiri, da ƙarshen dare. Fantaha witrahu, witrin sai na tsayawa inda sahari, a lokacin sahur sai zo na yi ta istighfari kuma. An gane ko? Saboda haka yana da muhimmanci wannan lokacin na istighfari, musamman wannan lokacin da Allah ya ba mu labari, wal mustaghfirina bil asar, da masu neman gafara lokacin sahur. Lokacin sahur lokaci ne mai muhimmanci a wajen Allah subhanahu wataala, domin Allah subhanahu wataala yana kusantar bayinsa. Da haka ka kasance ɗaya daga cikin masu bauta a wannan lokacin. Allah ya dace da mu. Na'am, sai da Allah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake ba mu labari. Labari da zai ba mu na falala ta ilimi da ma'abota ilimi. In baka ciki, ba kasance mai ilimi ba, ba mai neman ilimi ba, ba mai tambaya ba, to wannan shaidar fata ka da akwai tawaya a cikinta. Ibn Kathir ya ce shaida ta'ala wa kafa bi shaida. Yace Allah madaukakin sarki yayi shaida, ya ce Allah kadai ya isa ya zama shaida. Amma bai tsaya shi kadai ba, sai ƙara da mala'iku da masu ilimi. Amma shaida Allah ta wadatar, ko ba haka ba? Yace wa huwa asdaqu shahidina, shine mafi gaskiyan masu shaida, wa a'daluhum, da mafi adalcin, wa asdaqul qa'ilina, da mafi gaskiyan masu magana. Ciwa shi Allah subhanahu wataala. To kaji yanda yake yaban manzon, yaban Allah. To manzo Allah ma za a yabe shi sai kaji an faɗi annabi ya faɗa, wanda shine mafi gaskiya, mafi wa huwa sadiqul masduq. Ko zai menene yabo ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da ya tabbata. An gane? Yace Allah yayi wannan shaida, ya ce annahu, cewa shaida Allah, hakika Allah ya shaida annahu la ilaha illahu, cewa babu abun bauta bisa tantanta illahu, sai shi kadai. Ai almutafarridu bil ilahiyyati, shine ya kadai, shi kadai da bauta, li jami'il khalaiqi, ga dukkan ababan bauta. Yas'aluhu man fi samawati wal ard, wanda suke sammai da wanda suke kasai shi suke roƙa, shi Allah subhanahu wataala kenan. Wa wallazi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, shine abun bauta a sama, shine abun bauta a ƙasa. Manufa na sama shi suke bauta, na ƙasa ba shi suke bauta, shi kadai, shi kadai subhanahu wataala. Wa annal jami'a abiduhu wa khalquhu, kuma duk gaba ɗaya kowa da komai daga gani bayi ne na Allah da halittar Allah. Yace wal fuqara'u ilai, duk kuma masu bukatuwa ne zuwa ga Allah, ba wanda ya wadatu da Allah, kuma ba wanda ya sai wadatun da shi gare shi. Wa huwal ghaniyyu amma siwahu, shi Allah ya wadatu da dukkan kowa, saboda baya buƙatar kowa. Yanzu Dangote kaga ai zaka ce mawadaci ne, amma yau da kamfanin nukansa za su ma'aikatan kawai yau Gobe su ce sun tafi yajin aiki, ya samu tawaya, sai ya yi mummuna asara, ko da ta yi ne guda ce. Yau ba buga taliyar nan abin nan kwali 50,000, 100,000 a yini guda, nawa za a samu a ciki? Asara nawa aka yi? Tana da yawa. To kaga shi duk tare da yana da dukiya, abin bai wadatu da mai ba, da mataimaka. Amma Allah subhanahu wataala shi ya ganiyun anil alamin ne, ya wadatu ga dukkan ababen halitta, daga butulce, daga gode, duk ɗaya ne a wajen Allah. Daga bauta masa, daga bauta in yasi, duk ɗaya ne a wajen Allah. Kawai dai za ka gane koranka ne kawai, ba wani abu ne, koranka za ka gane, ba abin da zai toye Allah don ka bauta in yasi. Amma kai za ka gane in ka je wajen Allah a lokacin za ka gane cewa shayi ruwa ne, kamar yadda Hausa suke faɗi. Ya ce Allah ya shaida, kuma alhalin Allah subhanahu wataala shine shi kadai ya cancanta a bauta masa, kuma ya wadatu daga ababen bauta baki da. Yace kai kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, lakinillahu yashhadu bima anzala ilayhi, sai dai Allah yana shaida akan abin da ya saukan ma, anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da alqur'ani ne da ilminsa. Sai ce wal mala'ikatu yashhaduna, kai mala'iku ma suna shaida. Sai Allah ya ce to ai wa kafa billahi shaida, Allah kadai ya isa ya kasance shaida, Allah kadai ta wadatar, ko da mala'ikun ba su shaida ba, shaida Allah ta wadatar, ko ba haka ba? To a nan ma shi yasa kaji malai ya ce wa kafa bihi shahidan, Allah kadai ya ce shaida Allah annahu la ilaha illa hu, ya wadatar. Allah ya shaida cewa babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Yace thumma qawana shahadata malaikati wa ulil ilmi bi shahadati faqala, sanan Allah ya makala shaidarsa ko shaidar mala'ikunsa da ma'abota ilmi da shaidar karan kansa subhanahu wataala. Faqala ya ce shahida Allah, wannan fa walillahi al-masalul a'la. Yanda Allah ya ba da misalin nan, ababen halitta ba mala'ikun da ma'abota ilmi ba wai sun kusa ga Allah ba ne ko kusa, amma saboda nuna ma kimarsu da mutuncinsu ne. Kamar yanzu nan ne a zo a ce sarkin Kano ya ce kaza, ya ba da doka kaza da kaza, ta ce malam wane ma da malam wane sun ce haka ne. Kaga an nuna ne girman su, amma su ma sarkin Kano ne su. To kaga dan a nuna ma matsayin su ne ko? Yace to Allah subhanahu wataala yana shaidawa, ya hada shaidarsa da shaidar mala'ikunsa da ma'abota ilmi. Yace shaida Allah, hakika Allah ya shaida annahu la ilaha illahu, cewa babu abin bauta bisa cancanta sai shi, wal mala'ikatu da mala'iku, wa ulul ilmi da ma'abota ilmi. Yace wa hadhihi khususiyya azima, ya ce wannan khususiyya ce, wani abu da Allah ya keɓance mai girma lil ulama'i, ga malamai fi hadal maqam, a wannan wajen. Da haka malamai ka san matsayinsu, ka san kimarsu, magada ne na annabawa. In ka wulaƙanta su ba za ka gama da duniya lafiya ba. Duk yanda kake ganin ka Allah ya baka dukiya da wane ne. Malamai suka ce mutane biyu idan ka wulaƙanta su za ka mutu cikin kunci da talauci da wahalar rayuwa, da malamai da likitoci. Malamai da likitoci suka ce inna tabiba wal muallima, suka ce kilaihima la yansahani idahuma lam yuqima. Wai da likita da malami su biyun nan ba sa yin nasiha idan me in ba a girmama su. Kai malam ina da tambaya, kai kaga sai zai baka amsa a ajiye da kai ba za a bayar ba. To da dole kai kaɗai ne malami a Hausa, sai a da lafiya. In ka je wajen wani ba shi ba zai baka ba, in ma ka lallaba shi ya baka abin ba zai albarka ba saboda ka walakanta wata. To haka likita Ka zo ka ce likita ina jin kaina yana ciwo, amma fa ka gaya min gaskiya, ba na son ƙarya, me ya faru? An gane? Zai ce a wala za a buga da shi, sai yadda za a yi, sai rubuta ba test guda 40. Ba kai ne kake so ka rena wasu hankali ba. Ka ce yaya haka? Ce ai cutar ta ka ce, in ba haka ba ƙarya za a yi ba, ka je duka yiwu. Sai kana da Allah likita ka fara gano a kira ko. To su biyun nan in dai mutum zai wulaƙanta su ba zai taɓa samun abin da yake buƙata ba. To da haka mu kiyaye. Allah ya girmama su kamar da Ibn Kathir ya faɗa, ya ce kuma qa'iman bil qisti, suna shaida, suna masu tsayuwa da adalci wajen me, wajen wannan shaida. Ai wa huwa fi jami'il ahwali kadhalik, abin sa kowanne hali haka suka kasance cewa la ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Ai ta'kidun lima sabaq, domin a sake ƙarfafa ma wancan shaida Allah annahu la ilaha illahu, Allah ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Sai ka sake ce ma la ilaha illahu, sun shaida ji da mala'ikunsa da ma'abota ilimi, me suka shaida? Aka sake maimaita ma la ilaha illahu, ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Wannan menene? An sake ƙarfafa abin da ya gabata ne. Yace al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-hakimu, mai hikima. Ibn Kathir ya ce al-azizu alladhi la yuramu janabuhu azima wa kibriya. Yace shine mai girman da ba a iya kai ƙarshen gano girmansa da girman kansa. Al-hakimu, mai hikima ne, ya ce fi aqwali, cikin maganganansa, wa af'alihi, da aikinsa, wa shar'ihi, da shari'arsa, kai wa qadarihi, da me kaddararsa. An gane? In ka ce wa qadarihi da kaddararsa, in ka ce wa qadarihi da girmansa subhanahu wataala. Malam ya ka mana hadisi daga al-Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa, da sanadinsa har zuwa ga Az-Zubair dan Awwam radiyallahu ta'ala anhu, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana Arafa yana karanta wannan aya, shahidallahu annahu la ilaha illa hu, zuwa ƙarshe. Yace wa ana ala zalika min ash-shahidina ya rab. Yace ya Allah, ni ma ina cikin waɗannan masu shaida ya Ubangiji na. Ka kula da aka ce wa ulil ilmi, yo ma abota ilmi sun shaida, balantana annaba da manzanni, ai an gama ƙarshen shaida kenan ko? To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah, ni ma ina cikin masu wannan shaidar ya Allah. Almuhim dai wannan aya mai albarka tana so ta tabbatar ma da kadaituwa Allah subhanahu wataala wajen bauta shi kadai, cewa duk wani abu in dai sunansa bauta to sunansa ibada, ibada kuma ba ta yiwa sai da kadaita Allah subhanahu wataala. Kadaita Allah kuma shine cikin duk abin da Allah yake bance da shi, ka kadaita Allah cikin halittarsa, cewa duk halittu sama da ƙasa na Allah ne, shi ke gudanar da su, shi ke azurta su, shi ya san motsa su, shi ya san komai nasu subhanahu wataala. Ka kadaita Allah subhanahu wataala cikin bautarsa. In zaka roƙa shi kadai zaka roƙa, zaka nemi taimako shi kadai, zaka nemi agaji shi kadai cikin abin da ba mai iya sai shi, zaka yi kaza sai shi, sai shi, sai shi subhanahu wataala. Sai kadaita Allah subhanahu wataala cikin sunayensa da sifofinsa. Kada ba mai irin sunan Allah, ba mai irin siffa ta Allah. In kaga wani abu a ce ma na Allah ne, yayi kamantacce ne a wajen suna da na wani abin halitta, kawai wajen sunan ne. Kamar Allah ya sanya wa bayansa da dama a Qur'ani da suna Alim da Halim. Inna Ibrahima name la'awahun Halim, sunan Allah Al-Halim. An gane? Haka Annabi Ismail Allah ya siffanta shi da Alim da Halim, kai Annabi Ishaq da Alim ya siffanta haka za ka yi ta gani. To amma da haƙurin da ilimin da wasu ababen da Allah ya siffanta Kansa da shi wanda wajen suna ya zama ɗaya da ababen halittarsa, shin duk ɗaya ne? Wajen suna ne kawai ya haɗu. An gane? Kamar yanzu ne na ce mota Haruna da motar shugaban ƙasa, zai ya sunansu mota, kuɗinsu ɗaya, kalansu ɗaya. Shi wannan inda Haruna zai shigo da ta shugaban ƙasa yau sai an cika ƙofar gidansu, in ba ya wasa ba ɗayan kidnapping ba sai sun zo sun tafi da shi a yau ɗin nan, saboda suna ganin ina zai iya hawan motar miliyan 500. Kaga wanda ya motar miliyan 500 yana da biliyan la, kaga da yawa ko? To kaga abin da za a saurara, amma ya ji sunan su mota, shi ta sau ta kilba tafi 500,000 ɗan ba, wacce kuma miliyan 500, kaga babu ma haɗi ko? In za a sai da ta shugaban ƙasa sai ta sai irin tasa wajen guda 100. Kaga amma duk sunan su me mota. To walillahi almasalul a'la. To Allah subhanahu wataala ilimin sa ya kewaye dukkan komai. Su kuma gaba ɗaya bayi na Allah, kamar yadda Annabi Khadar ya ce ga Annabi Musa ne, bayan sun gama tattaunawa sai wani tsuntsu ya zo ya ɗan tsafaruwa ya sha ya wuce. Sai ta ya kai Musa, kaga wancan tsuntsun? Ya ce eh. Ya ce da ilimi na da naka in an haɗa gaba ɗaya an kwatanta da ilimin Allah, to zai kasance ni da nawa da naka kamar ruwan da wancan tsuntsun ya ɗan tsafara ne ya wuce akan ilimin Allah. Ko kofin nan tsuntsu ya zo ya sha ya tafi, aka ce ya ɗan tsafara haka ya taka ya wuce, a ce da wannan a kwatanta wannan da ilimin Allah da na bayan Allah, ya kake gani? Kenan naku me ba komai a ciki, balantana teku ba kato dan tsuntsu ya shafa ya wuce. To wannan ba ana ma zancen annaba guda biyu gaba ɗaya an haɗa ilimin su akan na Allah, kaga ba gani kenan subhanahu wataala. Shi yasa za ga Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, saboda kowanne malami da alim. Ibn Abbas ya ce har ilimi ya kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk wani mai ilimi da inda za a je ya ja baya sai an koma ga Allah subhanahu wataala. Ah, mun ce duk wani mai ilimi, ko da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yo sabai da suka zo suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san da za mu ma sallama. Allah ya ce mai ma salati da sallama. Mun san da za mu ma sallama, amma ya za mu ma salati? Sai da ya shiru, sai da aka yi masa wahayi. Sannan ya ce ku ce wanda ya fi kowa ilimi kenan. Tambayoyi nawa ake Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiru, sai wahayi ya zo, sannan zai ba da amsa. Kenan ƙarshen ilimi zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da haka wannan shaida ce da Allah subhanahu wataala yayi shi da mala'ikunsa da ma'abota ilimi akan cewa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Wannan ishara ce akan cewa lallai ko da yaushe mu dage da kyautata tauhidin mu, mu dinga ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala musamman wajen tauhidi. Domin duk wanda ya mutu in dai da tauhidi tare da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dan aljanna ne. In dai ka mutu baka shirka to dan aljanna. A wata ruwa ya ce ko da wani abu ya same shi, manufa ko da ya shiga wuta, da ƙarshe ina zai shiga? Aljanna. Amma duk wanda ya mutu ba wannan tauhidin ya yi hasara duniya da lahira. An gane? Da mutum zai mutu yana da tauhidi amma yana ma luwaɗi ya mutu, ko yana kidnapping, ko yana shan giya, ko yana duk wani aiki na saban Allah wanda bai kai shirka ba, to nan ya shiga wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya so kai sai gafarta masa tare da yayi wannan mummunan aikin. Ka duba wancan bawan Allah, tare da abin da yayi shirka ce a zahiri, amma saboda jahilci a wajen da yake rayuwa ba malamai, Allah ya masa uzuri saboda yana jin tsoron Allah, amma ba ilimi, ba malamai kusa da shi, wanda ya kasance cikin zunubi da mutuwa ta zo masa ya tattara 'ya'yansa ya ce in na mutu, in dai ni babanku ne, ina wasiyata, in na mutu ku ƙona gawata, ku nemi tokar ku watsa a ranar da ake iska sosai, sai ku watsa ta tarwatse. Ya ce domin idan Allah ya samu damar raya ni, zai azabtar da ni azaba da bai taɓa yi kwa cikin ababen halitta. Kaga shi manufa ya yi wa Allah bai wayo, ba sai da gangar jikin za a ba azaba, to babu ita.
Kaga wannan fa daidai ne za'amal ladina kafaru ne bambanci ba bambanci. Waɗanda suka kafarta sun yi tsammanin suna rai cewa ba za a tada su ba, shi ma haka yake gani in an yaka Allah bayan da zai dace. An gane, amma saboda ba malamai kusa da shi, kuma me yasa shi yayi haka? Tsoron Allah, tsoron azaba Allah, ya san yayi zunubi da yawa. Ana suna gaba sai Allah ce kun fulalan, kasancewa da sai ga shi kasa duwallan tokar da wai duk ta haɗe, ga ka dai gani. Sai ya kai ba na, me yasa kai haka? Sai khashiyatuka ya rab, saboda tsoronka ya Ubangiji na, sai ya gafarta masa kuma. An gane ko? Sai yasa malamai suke cewa ba a shiga tsakanin ba da ubangijinsa, amma lallai duk yanda za ka yi kakka sake ka mutu sai kana kan tauhidi, ba shirka, ba zuwa wajen boka shine shirka, ba roƙon wani Allah, ba bawa wani abin halitta siffa ta Allah ko suna na Allah ko aiki na Allah, ba ɗaukan wani abin halitta a matsayin ne arbaban min dunillah, ababan bautawa koma bayan Allah. In ka yaka to alhamdulillah, wallahi ka mutu baka da matsala. Shi yasa wani cikin magabata ya ga ɗansa kwana biyu ba duk jikin ya mutu, ya ce wai kai me ba? Ya ce wallahi abokina ya mutu, shi yasa jikina ya mutu. Ya ce ya mutu akan musulunci da sunna. Ya ce kai dai da jin bakin ciki ba matsala, ya rabauta, ba shi ba bakin ciki ai, kawai ka daina ba matsala, shi ya wuce in Allah ya yarda. Shi yasa ka mutu akan musulunci da sunna, wannan shine babban fata kyakkyawa. In kai haka Allah ya so ka da alkhairi kuma kai dan aljanna ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya ji mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima kaseera, wallahu a'lam. Assalamu alaikum.